الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 47 ne ko? Darasi na 47. A yau muna daren 14 ga watan Zulqa'da, hijira tana 1444, daidai da 2 ga watan 'yan albashi, miladiya 2023, a wata na shida. Idan ba manta ba, mun shiga babu salatil jama'a wal imama, babin da yake bayanin sallar jam'i da hukunce-hukunce da matsaloli da suka shahi limanci. Malai ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu annahu qala athqalu salati ala almunafiqin salatu al-isha'i wa salatu al-fajr walau ya'lamuna ma fihima la'atawhuma walau habwan. Shine hadisin da za mu tashi akai. Malai ce an karbo daga Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr radiyallahu an annahu qala, Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da minci Allah ya ƙara tabbatuwa a gare shi yana cewa athqalu sala, mafi nauyin sallah, ala almunafiqina akan munafikai, salatul isha'i, sallar isha'i, wa salatul fajri, da sallar asuba. Waɗannan salloli guda biyu, kamar yadda muka soma bayani a jiya, a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam su ne sallolin da minahikai suka yi saɗaɗewa ba a ganin su a ciki, saboda a lokacin ba hutan lantarki, ba wani haske, a cikin duhu ake sallah. To su kuma daman sallar tasu yura'unan nasa ne, suna yi ne don su gwada wa mutane su na Allah ne. Da haka da sun samu yar damar da za su iya ɓoyewa, to za su ɓoye. Da haka sai zaman to sallar isha'i akwai duhu, sai su rinka ɓuya. Sallar asuba akwai duhu, sai su rinka ɓuya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fallasa su da wannan hadisin cewa sallah mafi nauyi akan minahikai sallar isha'i da sallar asuba. Wannan kine daga cikin alamomin da ake tantance imaninka, yadda kake dagewa akan waɗannan salloli guda biyu. Sai Annabi ya ce walau ya'lamuna ma fihima, da sun san abin da ke cikin waɗannan salloli guda biyu na falala da lada da sakamako mai girma a wajen Allah, la'atauhuma, da sun zo yin waɗannan sallolin guda biyu, walau habwan, ko da da rairahe ne. Alhabwu shine almashi ala al'aidi war rukab, mutum ya tahiya kan hannayen shi da guwan shi, rarrahe kenan. To sai zaman to waɗannan salloli guda biyu suna da falala, kuma a lokaci ɗaya wannan ya nuna cewa halartar sallar jami'i yana daga cikin siffofin masu imani. Ƙin halartar sallar jami'i yana daga cikin alamomin minahikai. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud yake cewa a hadisin da Muslim ya rawaito, wala qad ra'aytuna wa ma yatakhallafu 'an as-salati illa munafiqun ma'lumun nifaq. Yace sun samu kansu a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, babu wanda yake kin zuwa sallar jami'i sai dai minahikin da a cikin minahikai ma sananne ne cewa wani minahiki ne.
Yace wala qad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhada bayna ar-rajulaini hatta yuqama fi as-saff. Mutum ya kasance a cikin sahabbai idan baya da lafiya akan ɗauko shi tangal tangal a yi mai talla. An san talla ai ko? Yawwa. To har a zuwa tsayar da shi a sahu saboda yadda suke kula da salloli ɗin nan. Abdullahi bin Umar yana cewa kamar yadda Ibn Khuzaimah ya rawaito, kunna idza faqadna al-insana fi salati al-isha'i al-akhirah was-subh. Idan muna neman mutum a sallar isha'i da asuba ba ma ganin shi, asa'na bihi dhanna, sai mu munana mishi zato. Ibrahim an-Nakhai yana cewa kafa alaman ala nifaq, ya ishi mutum alamar minahici, an yakuna ar-rajulu jaral masjidi la yura fi, kana makwabcin masallaci amma ba a ganin ka ci, kamar yadda Ibn Rajab ya kawo wannan. To ka ɗauki wannan karatun na magabata tun daga hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun magabata daga cikin sahabbai da tabi'ai, ka auna wannan da waɗanda ake kira 'yan tsubbu wanda suke kama ɗaki su koma gehe, yawa ba zancen sallar jam'i gare su, ko waɗanda ake kiran su wai malamai ne, wai malamai ne, amma shi kullum a gidan shi yake sallah, kullum a gidan shi yake sallah. Akwai wanda na taɓa mishi magana game da wannan, ya ce abun fata dai Allah ya karɓa. Na ji ana ce mishi ilfaƙi, haka ne kuke cewa ko alfaƙi, shehin malami kenan ko gogaggi a fiƙihu. Ce mishi laya kana sallah a gida? Ya ce a shi dai almuhimmu Allah ya karɓa. Na ce da wannan karatun naka annabi ya lura da shi da bai ce a zo masallaci, da Allah bai ma ce a tsayar da masallatayya ba, dan da duk mutuwa za su yi, kowa sai ya zauna gida ya ce Allah dai ya karɓa, shi ne muhimmi din. Wallahu ta'ala al-musta'an. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, ya ce ata an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama rajulun a'ma, wani mutum makaho ya zo wajen annabi alaihi salatu wassalam. Fa qala, ya ce ma annabi ya rasulullah, ya ce ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, laysa li qa'idun yaquduni ila al-masjid. Yace ba ni da dan jagoran da zai ja na ya kai ni masallaci. Yace farakhasa lahu, sai annabi ya mai sassauci alaihi salatu wassalam, cewa tunda baka iya zuwa masallaci ko kuma tunda baka da dan jagora ka zauna a gida kai sallah. Falamma walla da'ahu, lokacin da ya juya baya sai annabi ya kira shi alaihi salatu wassalam. Fa qala, ya ce hal tasma'u nidaa bis salah, ya ce wai an yi kiran sallah yana kai ga kunnanka kana ji? Qala, ya ce na'am, ya ce eh. Qala, ya ce fa ajib, ka rarraho a haka, ka sadado a haka, ka zo kai sallah. Rawahu Muslim. Wannan hadisin ya zo a cikin sunan na al-Imam Abu Dawud, cewa wanda wannan kissar ta faru gare shi shine Abdullahi ibn Ummi Maktum, wanda asalin hadisin gaya a cikin Sahihu Muslim. Zuwa ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, inni rajulun darirul basar, ya ce ni mutum ne mai matsalar gani, ba na gani, shasi'ud dari, kuma gidana yana nesa da masallaci, walaysa li qa'idun yula'imuni, banda dan jagora wanda ya dace ya ja ni ya kawo ni. Ya ce fa halli rukhsatun an usalliya fi baiti, shin yanzu ina da sassauci na in zauna gida in yi sallah? Annabi ya bashi dama, ya ce ka zauna gida ka yi sallah. Lokacin da ya juya baya, annabi ya ce a kira shi alaihi salatu wassalam, ya ce la ajidu laka rukhsatan. In an yi kira kana ji? Ya ce eh. To ce wallahi ban samu wani sassauci gare ka, dole ka halarto. Ka dubi mutumin da gidan shi na nesa, makaho ne, baya da ɗan jagora ko kuma bai da wanda ya dace daga cikin 'yan jagororin. A waɗansu riwayoyin ma an nuna Madina tana da ƙwarin da za su iya cutarwa, amma da yake makaho ne, irin makahin nan ne masu basira wanda ko ba ɗan jagora zai iya lallaɓo ya zo, annabi ya ce ka zo masallaci alaihi salatu wassalam. To kai mai ƙafafu biyu, ido biyu, hannu biyu, me ya uzurinka da baka zuwa jami'i? Me ya uzurinka? Yanzu akwai lalatattun musulman da sai ran juma'a kake ganin su masallaci. Waɗannan masu ɗan dama dama ne masu zuwa juma'a, wani wasu ranar idi kake ganin shi, ƙarshen ta ko azumin bai ba sai dai ɗumka babbar riga ka gan shi a sahu na farko.
Sun zo sallar idi, wanda wannan yana nuna cewa sallar jam'i wajibi ne. Shi yasa al-Khattabi ya ce wa fi hadha dalilun ala anna hudur al-jama'a wajibun. Wannan hadisin ya nuna halartar sallar jam'i wajibi ne. Walau kana dhalika nadban lakana aula man yas'uhu at-takhallufu anha ahlu ad-darari wad-da'f. Inda sallar jam'i mustahabbi ne kawai, da waɗanda suka yi cancantan a yi musu rangwame su ne ma'abuta cuta da rauni kamar makahi da sauransu. Wa man kana fi mithli hali Ibni Ummi Maktum radiyallahu an, da wanda suke cikin halin Ibni Ummi Maktum. Amma Ibn Ummi Maktum ɗin sai da ta kai matakin da Annabi alaihi salatu wassalam sai da ya zama Annabi ladan alaihi salatu wassalam, kuma kiran sallah ma na asuba yakan yi kiran sallah na farko. Da haka duk dai wannan suna nuna cewa sallar jam'i wajibi ne, ba wai sunna bace kawai. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, an Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, aka ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, man sami'a nidaa, duk wanda ya ji kiran sallah, falam ya'ti, amma bai zo masallaci ba, ya zauna gida yayi sallah, fala salata lahu, to baya da sallah, illa min uzrin, sai dan yana da wani uzuri ne. Idan yana da wani uzuri, yana da wani wata illa, wani lalura, to yana da sallah. Yace rawahu Ibn Majah ya rawaito shi, wa Daraqutni, da al-Imam Daraqutni, wa Ibn Hibbana wal Hakim, wa isnaduhu ala shart Muslim. Yace isnadin shi ya cika sharadin Bukhari, ya cika sharadin Muslim kai. Walakin rajjaha ba'dhum waqfahu. Ibn Hajar ya ce amma waɗansu malamai sun ce wannan hadisi mawqufi ne. Me ma'anar mawqufi? Wato magana ce ta Abdullahi ibn Abbas, wanda waɗansu malamai suka ce ko marfu'i ne, jam'i za a yi tsakanin shi da nassoshin da ke nuna wanda bai zo jam'i ba in yayi sallah, sallah shi ta inganta, kamar hadisi na muka karanta a jiya. Sai su ce la salata lahu illa min uzra ila salata kamilatan, tunda muka ce annafiyu akwai na nafiyul wujud, akwai nafiyul kamal, akwai nafiyul sihha, sai zamanto wannan nafiyul sihhati ne. Wa an Zaid ibn al-Aswad, an karbo daga Zaid ibn al-Aswad radiyallahu anhu, an Yazid, yawa an Yazida ibn al-Aswad, an karbo daga Yazid dan Aswad radiyallahu anhu, annahu salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayi sallah tare da Annabi alaihi salatu wassalam, salatu subhi, sallar asuba ce, sallar asuba. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya gama sallah, idza huwa bi rajulaini lam yusalliya, sai ga waɗansu mutane guda biyu a gehe ba su yi sallah ba, suka koma gehe ba su yi sallah. Faji a bihima, sai aka zo da su, tar'adu, fada'a bihima, sai ya ce ya kira su, faji a bihima, sai aka zo mai da su, tar'adu fara'isuhuma, kahwadunsu na karkarwa. Tar'adu ma'ana tarjifu kenan, wa tattaribu min al-khawf, gaɓoɓinsu nan kahwadunsu, asali naman da yake tsakanin wuya da kahwada da kuma ƙasan kahwaɗarka da me ake cewa kwiɓinka ko haƙarƙarinka kai, idan mutum ya ji tsoro waɗannan wuraren zaga suna me, suna karkarwa. To shi ne ake nuhi da shi ana, wato sun ji tsoro, Annabi ya ce a kira su, sun ɗan razana alaihi salatu wassalam. Faƙala, sai Annabi ya ce lahuma, a gare su, ma mana kuma an tusalli ya ma'ana, me yana ku yi sallar jam'i, mutane na sallah kun koma gehe? Qala, sai suka ce, qad sallaina fi rihalina, mu ai mun yi sallah ne a masaukin mu. Wato wannan a cikin aikin hajji ne, suka yi zaman su a hilin Mina ko abin da ya kama da haka daga cikin wurare wanda suka yi sallah a can. Da suka zo wajen Annabi alaihi salatu wasallam suka isko ana sallah, to su sun riga sun yi farilla kenan, me ya rage? Sai suka koma gehe. Shine sai Annabi ya tambaye su, lahiya ba ku yi sallah ba a cikin jami'i? Suka ce qad sallaina fi rihalina, mun riga mun yi sallah a masauki. Fa qala, ya ce, qala, ya ce fala taf'ala, to daga yau kar ku sake irin wannan.
Yace idza sallaituma fi rihalikuma, idan kun yi sallah a masaukinku, thumma adraktumul imama wa lam yusalli, kuka zo kuka isko liman bai yi sallah ba, fa salliya ma'ahu, to ku sake sallah tare da liman, fa innaha lakum nafila, sai da zamanto nafila gare ku. Ban ji ba? Fa innaha lakuma a nuskar ku, a tawa nuskha fa innaha lakum nafila, sai da zamanto nafila a gare ku. Rawahu Ahmad ya rawaito shi, wal lafzu lahu, wannan lafazin na Imam Ahmad ne, wa thalathatu, da malaman nan guda uku, wa sahahu Tirmidhi, at-Tirmidhi ya inganta shi, wa Ibn Hibbana, da al-Imam Ibn Hibban. Anan abin da abun tambayar a nan, sallar ta biyu da za su yi ita ce nafilar ko ta farko za su ɗauka ita ce nafila? Ha? Misali kana a gida ka tashi, ku bar abubuwan in kuka ba ta da su kawai ku bar su, akwai abin da yasa ba ta da su ba. Yawa da za a samu misali mutum ne ya tashi da asuba ko ya tashi azahar ko kuma kowane lokaci ne na sallah, sai tsammanin an gama sallah, ba mamaki agogon shi ya ɗaukar mai da hankali, ashe an samu kuskuren lokaci, ya za an gama sallah shi ba gama ba. Ya hito, ba mamaki masallacin zai zo yana da wata buƙata, yana zuwa sai isko ana sallah. To kada ya ce bari ya koma can gehen sahu a baya ya zauna, tunda kaga za a iya tugumar shi. Yanzu kamar misali ya nan ne kawai sai ka zo bakin ƙofar ɗakin nan kai zaman ka, ana na ana jam'i, wani wannan ya ishe shi ya ce shi shaidu ne na baka sallah, ce wallahi ana sallah a masallaci yana ni da ido na gan shi, yadda na gan shi haka Allah ya gwada mai annabi, dan ma ya ƙara irin shaidun Bahaushe, ce yadda na gan shi Allah ya gwada mai annabi. Duk da wannan kalmar wani lokaci tana buƙatar gyara. Yawwa, tana yiwa kaga mutum cikin halin da bai da kyau, to kana fatan ga annabi haka, kaga mu sai ya zama duk abun yayi muni. Duk da yake abin da ake hararowa da suke nuhi ganin yake nuhi ba halin ba. Eh, asali ganin da yake nuhin ba halin ba. To irin wannan in kana inda za a iya tugumar ka, sai ka shiga jami'i kai sallah tare da mutane. To fa innaha lakum ko lakuma nafila, sai wanne ya zamanto nafila gare ka. Su Abdullahi Ibn Umar da makamantan su cewa suke kai tafwidi, kamar da lamarin ga Allah, kai ta farko, kai ta farko, ka dawo kai ta biyu, sai ka bar Allah ya zaba maka wadda ta yi cikin su, ɗaya ta zan nafila, ɗaya ta zamanto abun nan. Wani zama sukan ce a ta biyu din ce nafila, saboda akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Dharr, da Annabi yake cewa kaifa anta idza kana alayka umara yu'akhiruna as-salah, yaya za ka yi idan ka samu kanka a halin da shugabanni ke limanci kuma suna jinkirtar da sallah daga lokacinta? Kala ya ce qultu fa ma ta'muruni, sai Abu Dharr ya ce ma Annabi mi kake min umarni in yi? Yace salli salata li waqtiha, kai sallah a lokacinta. Fa in adraktaha ma'ahum, in ka samu sallan nan tare da su kuma fa salli, ka sake yin sallar tare da su. Sallar da zaka yi tare da su fa innaha laka nafila, sai zaman to ma nafila. Wannan ana iya samun shi ko a yanzu. Misali zaka iya samun ka a matsayinka na ansanyan ko kuma ajan na sante, an kai ka a ƙauye, suna jinkirtar da sallah, ba maki har lokaci na hita. In kana zaman ka baka hitowa sallah tare da su, mi za su ce? Cewa na bai sallah. Kuma ka yi ƙoƙarin ka nuna musu abin da suke na sallah ɗin na akwai kuskure, ba cikin lokaci suke yi ba. To sai ka yi sallar ka a gida. In kuma ka ga za a tugume ka in lokacin nasu ya, sai ka hito ka bi su, shikenan sai a zauna laya. To haka da za a samu sarki shi ke ba da sallah. Misali masallaci guda akwai a gari, masallacin sarki, kuma yana jinkirta sallah sai lokaci na ƙarshe, to sai ka yi sallar ka a gida. In lokacin sallah ya kuma sai ka je ka yi sallah. Ku lura me yasa Annabi ce ka je ka yi sallah tare da su alayhi salatu wassalam? Dan kada a samu baraka. Yawa shugaba zai iya tugumar ka, wanne ya zamanto dalili da sabab na rigima tsakaninka da shi.
Kar mu fahimci cewa kullum wai kamar musulunci yana so ne a ce ka rinka tinkarar shugabanni. Ka sa akwai masu wannan tunanin, ganin suke in dai kana sunna to baka iya shiru da sarki, in dai kana sunna to bai kamata ka yi shiri da sarki ba, dole yana gabas kai kuma kana yamma. Wannan kuskure ne. Shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata ka kira. Yawa, in ya karɓi sunna sai ga an waye gari ƙarhin sarautar yana aiki da shi wajen taimakon sunna. Shi ne abin da Sheikh Muhammad bin Abdullah yi da ya da'awar ta ya da'awa, sai da sarki ya karɓa, sai ya zamanto shi yana yaƙi da ilimi, sarki na yaƙi da takobi. Kamin ka ce mai duk sun canye garin da yankin ƙasashen da ke kewaye da su da sunna. Haka yana shiga a wannan babi. Misali, ka yi sallah unguwarku, da kai sallah unguwarku sai ka zo wata unguwa, kana da buƙata a inda ake sallah din kusan masallacin, to maimakon a ganka kayi zaune, to shiga ka bi su koda na fila ne. Ya yi da sallah sai kai buƙatar da ta kai ka. An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam ya ce, inna ma ju'ila al-imam, annabi ya ce kadai an sanya liman ne fa li yu'tamma bihi, dan ai kwaikwayo da shi. Haka annabi ya ga alaihi salatu wassalam. Da haka fa idza kabbara, idan liman yayi kabbara, fa kabbiru, kuma ku yi kabbara. Wala tukabbiru, kada ku yi kabbara, hatta yukabbira, har sai in yayi kabbara. Wa idza raka'a, idan liman yayi ruku'i, farka'u, to kuma ku yi ruku'i. Wala tarka'u, kada ku yi ruku'i, hatta yarka'a, har sai liman yayi ruku'i. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, idan liman ya ce sami'a Allahu liman hamida, faqulu, ku ce rabbana lakal hamdu. Wa idza qala sami'a, wa idza sajada, idan yayi sujada, fasjudu, to kuma ku yi sujada. Wala tasjudu, kada ku yi sujada, hatta yasjuda, sai liman yayi sujada. Wa idza salla qa'iman, in liman yayi sallah a tsaye, fa sallu qiyaman, kuma ku yi sallah a tsaye. Wa idza salla qa'idan, in yayi sallah a zaune, fa sallu qu'udan ajma'ina, dukkan ku kowa ya zauna yayi sallah a zaune. Rawahu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Wa hadha lafzuhu, kuma wannan lafazin na Abu Dawud ne, amma wa asluhu fi sahihaini, aslin wannan hadisi yana Bukhari da Muslim. Wannan hadisin akwai hukunce-hukunce masu yawa a ciki. Yanzu nan mala ya fara hadisan da suke bayanin hukuncin limanci kenan. Ka'ida ta farko, ka sani babban aikin liman shine ya jagorance ka a sallah. Da haka in yayi kabbara ka yi, yayi ruku'i ka yi, ya taso ka taso, ya je sujada ka je, ya taso ka taso. Da haka ba a rigar liman. In dai za ka rigai liman a sallah, to ka hana shi limanci, ka karɓi limancin, ta yi sauƙi. Saboda babu ma'anar ka ce kai kana bin liman amma kana rigan shi, baka jiran shi. Shi yasa malamai suke cewa mabiya liman halayyarsu kamar haka ne. Sukan ce akwai wan liman, shi wan liman kamin liman ya ruku'i ya tafi, in ya taso daga sujada kamin liman ya tafi ba mamaki ma ya rige shi kai. To wanda yake rigan liman wannan baya da sallah. Yawa, kawai duka ne kake kana tasowa kana motsa jiki, amma baka da sallah. Akwai wanda suke cewa abokin liman wanda su kuma tare suke yi, tare suke kabbara, tare suke ruku'i, tare suke tasowa, tare suke zuwa sujada. Wannan shi kuma makaruhi ne, abu ne wanda ana kyamar shi. Akwai wanda suke ce ma kanan liman, to kanan liman shine mutumin kirki wanda baya kabbara sai liman yayi, baya tasowa sai liman ya taso, baya zuwa sujada sai liman ya je sujada. Hasuli a wurin sujada nan mutane suka yin kuskure, saboda mutum gani yake da an ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, kayan ka ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, shi ya tahi sai dai ka isko shi. Alhali hadisi ne a Bukhari da Muslim, sahabbai suka ce annabi alaihi salatu wassalam in ya taso daga ruku'i zai je sujada, ba wani sahabin da zai lankwasa ban shi ya je sujada sai annabi ya kai ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Sai sun ga ya gama kai ƙasa ya yi sujada tsaf, sannan su kuma suke gangarawa su shi. To amma wani yana tasowa ne kawai dan ya sha tuhon shi, wani in ba dan shan tuhon ba mamaki ta zarce zai, ba mamaki zai ta zarce. Wanda wannan kurakurai ne masu muni wanda suke lalata maka sallah, kurakurai ne masu muni da suke lalata maka sallah. Sannan abu na gaba da ke cikin wannan hadisin ya nuna cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idza qala sami'a Allahu liman hamida, in liman ya ce sami'a Allahu liman hamida, to kuma ku ce rabbana lakal hamdu. Gayin kalmar rabbana lakal hamdu mun taɓa bayani muka ce kala huɗu take. Zaka yi ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, zaka yi ce Allahumma rabbana lakal hamdu, zaka yi cire Allahumma ka ce rabbana lakal hamd, ko ka ce rabbana wa lakal hamdu. Kala huɗu, duk wanda ka waɗi yayi. Sannan a nan malamai sun tattauna, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, wannan hadisin ya ce kai ko ka ce rabbana wa lakal hamd, shin mamu da yake bayan liman zai ce sami Allahu liman hamida ko ba zai ce ba? Waɗansu malamai suka ce za ka ce sami Allahu liman hamida, tunda in kana cikin ruku'i, tasowa daga ruku'in karatun shi shine cewa sami Allahu liman hamida. Kana gama tsayawa tsaf, to lokacin rabbana wa lakal hamdu take zuwa. Da haka suka ce liman zai yi, mamu ma zai yi. Waɗansu daga cikin malamai kamar Malikiya, su da wannan hadisi suke aiki, suka ce a wajen tasowa daga ruku'i Annabi alaihi salatu wassalam ya raba aiki ne gida biyu. Ya ce ma liman kai ka ce sami Allahu liman hamida, shi kuma mamu ya ce rabbana wa lakal hamd. Wanda wannan shine abin da malaman Malikiya suke akai. Sai matsalar da ke bi ma wannan da ke cikin wannan hadisi shine ina ne ya halatta ga saba ma liman? Akwai ababen da a cikinsu ya halatta ka saba ma liman, kamar sunnonin da ya bari kana iya ka yi su. Liman yana sallah ya saki hannu, to nan baya da wata hujja daga Annabi alaihi salatu wassalam. To Annabi dan Annabi ya ce dukkan su, hadisin yana a cikin Muwatta, Imam Malik ya kulla babi yake cewa idan mutum ya zo yana sallah ya ɗora hannun shi na dama akan na hagu, haka Annabi yake sallah alaihi salatu wassalam. Kuma Annabi ya ba da labari alaihi salatu wassalam ya ce dukkan su annabawa kaf in suna sallah rungume hannu suke, ba annabin da ke sallah ya haka. An fahimci wannan? Kuma kai da kanka ka auna wanda ya rungume hannu da shi da wanda ya saki hannu, wa zai yi samun natsuwa a cikin sallah? Kai ka san wanda ya rungume hannu ya yi natsuwa. Kuma wani lokacin ma musamman wanda ke sake hannu, tsayinsu zaka ga ya sha bamban. Wani zaka ga wallahi a kundin taɓa gani yana sallah, a raina da na kalle shi sai na kama yana nuna ma Allah isa ne, tunda gashi masha Allah mai jiki ne, ba mamaki yana ɗauka ƙarhe ne ko me, masha Allah da mutsa Allahumma barik da bodi ya yi tsaye wani abu haka, yadda ka san dai ya zo faɗa da wani, wala kwata kwata sai na shi bani jin daɗi, kamar yana nuna ma Allah gaban Allah in ka zo ya kamata ka karamtar da kanka, amma ka zo gaban Allah ka buɗe ƙirji ka wani abu haka, kamar an zo za a yi kwamba ka zo kara matarka. Wallahi sai na ji kawai ba nan gashin daɗi, saboda yanayin da ka kalle shi babu yanayin mai da kai ƙasa ga Allah. To idan liman bai rungume hannu, kai sai ka rungume, kar ka kula da shi. Haka misali a babin tahiyyat, a babin jisatul istiraha, idan liman bai jisatul istiraha ba, kana iya kai ba iskali. Ko misali a babin karatu, yanzu inda liman yake ɓoye karatu, in ya gama Fatiha in ka zo za ka karanta, ba san surar da yake karanta wani lokaci. Duk da wani lokaci a sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, hadisin ya wuce gare mu a baya, in ya zo yana bayyanar da aya ɗaya a shi, da gangan sai ya ga aya ɗaya a shi. Da wannan ne sahabbai suke gane yana karanta sura kaza a azahar ko la'asar. To ka kuna ku saba ma juna a wajen surar da ya karanta. Sannan ya ka zo tahiyya, ba mamakin kalar tahiyyar da kake yi ta sa ma wadda liman yake yi, saboda tahiyya nau'i nau'i ce. In aka zo yi ma Annabi salati alaihi salatu wassalam, yana salatul Ibrahimiyya, ba mamaki kalar da yake yi ta sha bamban da taka. Wannan duk ba laifi, kana ka saba ma liman akai. A cikin ruku'i ba mamaki shi yana subhana rabbiyal a'la, kai kuma kana yin subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Ba mamaki a cikin sujada kana yin subhana rabbiyal a'la, shi kuma yana yin subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Waɗannan duk ababe ne wanda ana iya a saba ma lima akai, ba matsala ba ne. Ko zama tsakanin sujada guda biyu, ta yi liman ya yi zaman iftirashi, kai kuma ka yi zaman iqa'i, ko shi ya yi iqa'i, kai kuma ka yi iftirashi, wannan duk ba matsala ba ne. Amma wajen ruku'i, tasowa daga ruku'i, sujada, tasowa daga sujada, zama, tasowa daga zama, kabbara harama, wannan duk ba a rigar liman. In ka saba ma liman kai rigai shi, to wasu ba ka da ba sallah. To sai ƙarshen hadisin da ya ce wa idza salla qa'idan fa sallu qu'udan ajma'in.
Idan liman yayi sallah a zaune, to ku yi sallah a zaune gaba ɗayanku. Wannan hadisi, hadisan da suka zo a wannan babin kala biyu suke. Hadisi na farko, wata rana Annabi alaihi salatu wasalam baya da lahiya, kamar yadda yake a cikin Sahihu Muslim. Yana sallah sai sabbai suka bi shi. Yana cikin sallar fa ashara ilaihim an ijlisu, ya yi musu ishara, ya nuna musu, ya ce su zauna. Da haka yi da sallah ya ce kun yi ko kun kusa ku yi abin da Rumawa suke yi. Rumawa sukan tsaya a kan shugabanninsu, shugabannin kuma suna zaune. Yana abin da kuke gani yanzu waɗansu malamai na yi, malami na wa'azi, dan agaji na tsaye a kan shi. Shi ne abin da annabi ke, annabi ya hana wannan sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Da haka da ka zo za ka yi wa'azi ka ce zauna, ko ya koma can. Da akwai lokacin da lalura, an fahimta, babin lalura daban yake. Idan babi ne na gadi, ana ɗarɗar ko ana tsammanin wani zai iya kama malam hari, to sai a samu wani ya tsaya inda ya dace ya tsaya. In ya zamanto ba inda za a iya tsayawa sai dai bayan shi, nan kadai ne mai hita, to dan an shiga babin me? Babin lalura. Amma su yan kungiyoyi yanzu sun ɗauke shi al'ada ne, al'ada ce kawai. Yanzu ni dai a nan Nijar ban taɓa ganin malami na wa'azi wani ya mare shi ba, ni dai ban taɓa gani ba. To miyan ɗan agaji ya zo ya tsaya bayan ka, me yake nema? Wani lokaci ɗan yaro ma, ga wani ɗan yaro ya zo ya ci ya sha koko, ba wanda ya saka. Ɗan yaron na lokaci ma in wani ya zaburo zai ɗauka shi ya jiwa da shi kamin ya kaga limu. To yanzu ko babin gadi ne misali, idan ya zamanto ta baya babu kowar da za a iya shigowa. Yanzu misali a nan in za ka yi gadi ne ya kamata ka tsaya can ne, kamata ka tsaya bakin kowa, ko ta nan wala Allah wani zai iya durowa ta nan, amma ka zo ka tsaya bayana a nan ka nemi me? An fahimci wannan? Yawwa. Kenan asuli annabi ya hana in wani na zaune alaihi salatu wassalam a zo a yi tsaye a kan shi. Kuma wani lokacin abun ya zama kamar neman suna ne, ya zama kamar neman suna ne. Ban san in ka taɓa samu a rayuwarka ana gadinka, wallahi za ka shi wani nau'in girman kai ya kama ka. Shi yasa ni a cikin abun da na tsana, ko takalmi ka ce ka ɗauko min ɗin, wallahi na tsane shi. Saboda da an akwai abubuwan da ana maka su ko baka so, za ka shi kanka kamar ka hawa hawa saman girgije, shi ba dama. To kada ka halaka mutum, dan galibiyan shehunan ɗariƙa da aka halaka, da wannan ne aka halaka su. Shehi ya ci abinci, wani ya wanke mai, kaga ya ba da hannu haka, kamar wanda ya paralize, ya mika hannu haka, ana wanke mai hannu. Daga na aka zarce aka kai ga shan ruwa a wallan shi, daga na aka wuce ana mai sujada da sauransu. Sannan duk abin tambayar a nan, abin tambayar a nan duka, ka gamu da ni na ɗauke da buhu ka karɓa, ka gamu da ni na takalmi ka ɗauka, lahira in mun haɗu yana da zunubi kana amsa. To kenan ka ƙyale ni in yi da kona. Tunda dai a lahira in mun sannan wai takalmi nauyin mi gare su? Me nauyin takalmi? Suna da wani nauyi ne? Kawai girman kai ne zaka samu mutum. Ka bar shi ya sa takalmin shi. Eh, annabi alaihi salatu wassalam an yi mai hidima, an yi kaza, annabi girman kai zai kama shi ne? Ni da annabi ɗaya ne. Ka bar ni tsirar ɗan gajeren imanin da gare ni, yayi ka kai ni ka baro ni. An fahimci wannan? Ba kuma ina cewa yi ma malamai hidima haramun ba ne, ya halatta, amma ni dai ban so. Ka gani da takalmi na, ka bar ni da abuna. Na ɗauko littafai ka duk bani so. Wani lokaci ganin nake in ban baka ɗin nan kamar na yi nau'in kumyatar da kai ne. Ka zaburo sai in ce na hana. Wala Allah zaka shi ba daɗi a rayuwa ko? To daga yau duk wanda ya tarbiyyar da littafi in ban baka baka kuka da kanka, ba zan sake baka ba. Babu fa'ida, babu fa'ida. Abin da na ɗauko daga gida bai gagare ni ba, sai da na kama bakin ƙofa. Abubakar wankin ma yawwa. To wannan hadisi din da ya nuna cewa annabi alaihi salatu wasalam da yake baya da lafiya suka bi shi sallah, suna tsaye yana zaune, sai ce musu zauna. A ƙarshen rayuwar shi alaihi salatu wassalam, lokacin da bai da lahiya, sai ce Abubakar ya ba da sallah. Da Abubakar ya ba da sallah, ana cikin yin sallar sai annabi ya ji sauƙi alaihi salatu wassalam, sai ya hito. Da ya hito sai sahabbai suna taima Abubakar alama, Cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya shigo, sai da Annabi ya karɓi limanci, yana sallah a zaune, Abubakar na koyi da shi, mutane kuma suna koyi da shi. Sai zamanto a nan yayi a zaune, su kuma suna tsaye. To waɗannan hadisan guda biyu dukkan su Annabi bai da lahiya ne alaihi salatu wassalam. A hadisi na farko da yana zaune ce musu ku zauna. A hadisi na biyu na rashin lahiyar da a cikin shi ya rasu, ya karɓi limanci ga Abubakar yana zaune, su kuma suna tsaye, a nan bai ce ku zauna ba. To wannan yasa fahimtar malamai sai ta saba. Waɗansu malamai suka ce wannan abin da ya yi a limanci na sallah ta biyu ya shahe dokar harko, sai ya zamanto da harko ne ya hana liman yana zaune mutane na tsaye, amma a ƙarshen rayuwar shi ya yi zaune suna tsaye bai hana su ba. Waɗansu malamai suka ce an shahe dokar ne, waɗansu suka ce a'a, asuli sahabbai a sallah ta biyu din ba Annabi ba ne limamin su sallallahu alaihi wasallam, da haka Abubakar shine limamin su. Duk da Annabi ya zo ya karɓi sallar da yake Abubakar shi bai zauna ba, shi yasa ba su zauna ba. Waɗansu malamai haka suka fassara wannan. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, hadisin farko na nan, wannan hadisin na biyu din kuma yana nan, wanda wannan magana ta ƙarshe ta ce ingantatta. Suka ce hadisi na farko abin da yake nunawa, in liman baya da lahiya tun a farko bai iya tsayawa tsaye ya yi sallah, sai ya zauna. In dai ya fara sallah a zaune, in kuma kunce shi zai ba da sallah a haka, to kowa ya zauna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a wancan karo na farko da yake ya fara sallar a zaune, to bayan yana cikin sallar ne sahabbai suka zo. Da farko shi kadai ya fara, daga baya suka zo, shi yasa ya ce musu ku zauna, tunda ya fara sallar a zaune. Amma a karo na biyu an fara sallar a tsaye, wanda Abubakar ne lima a lokacin. Daga baya sai Annabi ya karɓi limancin, shi kuma yana a zaune. Sai malamai suka ce kenan in aka fara sallah a tsaye, liman ya fara tsaye, can sai wata illa ta same shi, rashin lahiya ya motso mai kusurin, sai ya zauna. To a nan ku da kuke baya ba za ku zauna ba, saboda tare aka fara sallar tsaye. Yanzu shi ne ya samu lalura sai ya zauna. Amma liman ya zo tun da farko ya ce yau ba ni jin jikina, wani ya ba da sallah, aka rasa wanda zai ba da sallah, sai ya shi bai sallah tsaye ya zauna. To da haka sai kowa ya zauna. An fahimci wannan? Wannan shine abin da yake sahihiyar magana. Idan ka karanta Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya tattaro athar na ga magabata cikin su al-Musannaf da makamantansu, wanda ke nuna cewa asali shine fahimtar magabata. Na taba jin cewa ana shan ce a ga da wani malami ya taba yin wannan abun, ya zan sabuwar magana, ka ce liman ya yi sallah da sauransu. To rishin karatu ne ke sa wani lokaci za ga mutum da ya yi abin da mutane ba su saba gani ba, sai a fara inkari. Kamin kai inkari da wurka tambaye shi, malam, me hujjar haka? An fahimci wannan? An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam, ra'a fi ashabihi ta'akhuran, ya ga nau'in jinkiri game da sahabban shi. Wato jinkiri wannan ana nuhin misali mutum ya zo ga sahu na farko sai ya tsaya sahu na biyu, ko ga sahu na biyu sai ya tsaya na uku. To wannan jinkirin Annabi ya lura sahabbai suna yi alaihi salatu wassalam. Faƙala, ya ce taqaddamu, ya ce ku matso, ku rinka shigowa gaba, fa'tammu bi, ku yi kwaikwayo da ni, wal ya'tamma bikum man ba'dakum, wanda suke bayan ku kuma su yi koyi da ku. Da haka kuskure ne ka zo masallaci da kingin wuri, ga sahu na farko sai ka zauna can baya, ya kai ikama sai zaman to baka samu sahu na farko ba. Sahu na farko yana da lada da falalar da Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, da kun san mi ke cikin sahu na farko na lada da kiran sallah, da ba za ku yadda wani ya shiga sahu na farko sai an yi ƙuri'a. Da an ka zo za ka shiga zai shiga, za ka ce wallahi ban yadda ba, shi ma zai ce ban yadda ba, sai an yi ƙuri'a, in ka ci sannan ka haƙura, sannan shi ya haƙura ka shiga, saboda ladar da ke cikin sahu na farko. Sannan Annabi ya gai cewa alaihi salatu wassalam, sahu mafi lada na maza shine sahu na farko. Sannan kuma Annabi ya gai cewa Allah da mala'ikun shi suna yin salati ga sahu da ke na farko farko. Da haka karkarin ka tsaya can, ka yi ƙoƙari ka shigo.
To in kana so kuma ka shigo, to ka rinka zuwa da kingin wuri, musamman ranar Juma'a. Za ga liman yana zuwa misali ƙarhe 1 daidai ko 1 da kwata, sai ga mutum ya yi zaman shi sai ƙarhe 1 daidai shi ma sai ya zo. Wani ya zo tun 11, wani ya zo 12, amma bai samu sahu na farko, ya samu sahu na uku. Kai da ka zo ƙarhe 1 sai ka ce sai ka samu sahu na farko, ka dara wannan, ka tunkuɗa wancan, ka tsallaka wancan, wanda wannan haramun ne, bai halatta. Lada ce kake so ka samu, amma kana ga ɗaukan ba kanka zunubi kamin samun wannan ladar. Da haka duk mai son sahu na farko to ka zo tun da kingin wuri. Shi yasa annabi ya ce taqaddamu, ku matso a gaba, fatammu bi, ku kwaikwayo da ni, wal yatamma bikum man ba'dakum, wanda suke bayan ku sai su kwaikwayo da ku. Wannan hadisin da ya ce wal yatamma bikum man ba'dakum ya nuna cewa ba lalle ba ne in ba sahu na farko kake ba ya zamanto liman kake lura da shi. Kamar yanzu idan muka ɗauka, in sahu na farko yana da hwaɗi ko yana da tsayi, wanda yake farko a dama ko farko a hagu a cikin sahu na farko ba lalle ba ne iya ganin liman. Haka waɗanda suke sahu na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na 10, waɗanda suke wajen masallaci ba lalle ba ne su ga liman. Da haka liman waɗanda suke gaban shi da ke ganin sai su kwaikwayo da shi, waɗanda ba su ganin liman, waɗanda ke gaban su ɗin nan su kuma sai su kwaikwayo da su. To haka za a yi ta kwaikwayo da juna sai an kai ga sahu na ƙarshe. Wannan duk yana daga cikin ababen da ya kamata mutum ya lura da su a babi na sallah. To sannan kuma da wannan hadisin, kamar yadda zai zo gare mu a gaba, ya nuna haramcin a bar sahu bai cika ba. Kamar haramun ne an ɗauko sahu bai cika ba a zo a yi wani sabon sahu kuma, wannan bai halatta. Dole sai ya zama to an cika sahu na farko, sannan in ya cika a ƙirƙiro na biyu, in na biyu ya cika sannan a ƙirƙiro na uku. To galibi inda aka yi samun matsala a sahu ranar Juma'a, za ka mutane suna gugunce sahu, na an ɗauko bai cika ba, can an ɗauko bai cika ba, ko kuma ga tarawihi, za ka ana ta gugunce sahu, musamman horar Juma'a malamai ba su yi sassauci ba. Tun daga hadisi annabi ya gai cewa la salata li munfaridin khalfa saf, duk wanda ya koma bayan sahu shi kadai da gangan, ga wuri a gaba bai yi sallah ba a cikin sahu, to annabi ya ce bai da sallah alayhi salatu wassalam. Tun da ko annabi ya ce ba ka da sallah, in duk limaman duniya za su yi mafata za su ce kana da sallah, wallahi ba ka da sallah. Kamar yanzu irin wanda zai ce ya zauna gida wai yana bin ka da lasfika, an fahimta? Zai ce wai liman ina bin ka gida, daga gida nake bin ka sallah, baka da sallah, kana bata magana lokaci ne kawai. Saboda la salata lil munfaridin khalfa saf, wanda ke cikin masallaci ma in ya koma daban shi kadai aka ce bai da sallah, balle kai da kake gida. Wani lokaci kabli za ta iya kama ko ba da duk baka san yi ba. Ko kuma ga matsalar wannan electric, wannan wutar da ke da matsala, kawai liman ya yi rukuyi ɗif sai aka ɗauke wuta, to ya za ka taso? Yanzu banan nan ba ku ga mun san shamu haka ba a lokacin sallar tarawih, wani lokaci mata da ke waje ba su ji mu, ba su ji wani lokaci. To balle ka ce kai ka tsaya gida kana saurari, ko kuma wanda za ga ana darasi ana wa'azi, sai mu ga mu cikin gari sai ka ji mutane cewa wallahi malam muna jin wa'azi daga gida. To shikenan, in duk kuɗin nan yanzu kowa ya ce ya zauna daga gida tun da yana ji, wa'azin zai yiwu haka ko darasin zai yiwu? Ka gani ma da sai in ce to bari ni kwanci na daga gida na in sa ofar lardin. Abun ya zan me, ya zan shirme. Shi yasa wani lokaci sai mutum ya gai abin da baka gai ba, yana can gehe sai ya ce na ji shi ya ce kaza, alhali ba haka mutum ya gai ba. An fahimci wannan? Da haka lokaci sai mutum ya zo ya tambaye ka ce an ce ka ce kaza, sai ka ce ban gayi ba, sai wani ya ce wallahi shi ya jiya da kunnen shi. To ya aka yi wanda suke wajen darasin duk ba su ji ba? Haka za ka yi tashin fatoyi na yau, a ce mun ce shinkawa da wake haramun ne, a ce kuma biskan mimbari aka shi mun gai wannan, mun ce duk wanda bai wankan Juma'a baya da sallah. Abubuwa dai ga sunan. Da haka in kana mai dawa sai ka yi haƙuri, in dai baka haƙuri a yi ma ƙarya, to za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. A satin nan da ya wuce sai da ne kwana 3 jere ga juna, huɗu ma kai, kwana 4 kullum in na ta sai na yi sabuwar ƙarya. Yau an ce kaza, gobe na hita aka ce kaza, kwana 4 jere ga juna, kuma kowace ƙaryar daban da ɗaya. To kaga in ka ce ba ka yi haƙuri, ƙarshen ta sai ka ce kai tun da wa'azin ba dole ba ne, su malam wani su yi ta yi. To haka sunnar da'awa take.
Da haka cikin dawa za a yi ma ƙarya, za a yi ma ƙazahi, za a iya bugunka, za a iya ruhe ka, kai wani lokaci za ma iya kashe ka. Don wani ganin yake inda kana shedawa to suna da matsala. A tunanin shi in an ruhe ko an kashe ko an kore ka, sai to alhamdulillah buƙata ta biya. To yana ganin lokaci yayi mu kwana a wannan hadisi din. A darasi mai zuwa insha Allah sai mu tashi an Zaid ibn Thabit. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.